أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Mun kai wannan fakara da yake cewa wa huwa al-azizul Hakim, ko za mu tashi wa mimma yazidu fil umri, daga cikin abin da yake ƙara tsayi a cikin rayuwa. Wannan dangane da wannan matsala din malamai sun ɗan yi magana cewa idan aka ce ƙara tsayi a cikin rayuwa me ake nufi? Ana nufin inda za ka yi shekara 40 sai a ƙara ma 5 a kai, ko ya ake nufi? To wasu suka ce za mu ɗauka a haka cewa tun da shari'a ta yi bayani akan hakan, za a ƙara maka adadi. Wasu kuma suka ce a albarkar rayuwar za a ƙara, sai ka ga cikin wannan ɗan lokacin ka yi ayyukan da wanda aka tsawaita rayuwar tasa bai yi ba. So shine na haka ma da yake cewa wa mimma yazidu fil umri, yana daga cikin abin da yake ƙara tsayi a cikin rayuwa albirru, shine da'a wa Allah, wa tarkul adha, da barin dukkan munanan abubuwa, wa tawqiru shuyukhi, haka nan mutunta malamai, wa silatul rahim, haka nan sadar da zumunci. Wannan ma kaga a ciki akwai a ciki ko ware da gaske ina jin aya ma ta yi bayani. Na'am, hadisi ne ko ai ya qula hina yusbihu, haka nan mutum ya faɗa lokacin da ya wayi gari, wa yunsi ko ya yammaita, kulla yawmin thalatha marrat, a kowace rana ya faɗa sau uku, subhanallahi mil al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagh ar-rida, cewa subhanallahi mil'ul mizan, afwan, subhanallahi mil'ul mizan, wato subhanallahi cikin mizani, wa muntaha al-ilm, haka nan kaiwa matuƙa wajen ilimi, wa mablaghur rida, haka nan a mablaghur rida, kaiwa matuƙa wajen yadda, wa zinatul arshi, da adadin al'arshi. Akwai kuma hadisi wanda ya tabbata ko Allah bismillah subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan shine asarin da ya tabbata. Wala ilaha illa Allah mil'ul mizan wa muntaha al-ilm wa mablaghur rida wa zinatul arshi, wallahu akbar mil'ul mizan wa muntaha al-ilm wa mablaghur rida wa zinatul arshi. Wancan wanda na faɗa shine wanda ya tabbata. Wa ya taharraza an qad'i al-ashjari ar-ratba, sannan mutun ya nisanci sare ɗanyen bishiya, illa inda darura, sai idan akwai darura. Haka kawai mutum ya sare bishiya, wannan a doka ma kun ga ta ƙasa ai babu ko a ƙa'ida in zaka cire bishiya sai ka shuka guda biyu kafin ka cire guda ɗaya, saboda akwai yiwuwar in ka shuka ba lallai su girma ba, sai ka shuka biyu, in ɗaya ta lalace ɗaya dai za ta rayu a ciki. Na haka ma da yake cewa wa ayata haraza an qadiyal ashjar ar-ratba illa inda darura, wa isbaghu al-wudu'i, kanan kyautata alwala, wa salatu bit ta'zim, musamman a lokacin sanyi. Annabi yana cewa ala adullukum ala ma yamhu Allahu bil khataaya wa yarfa'u bihi ad-darajat, isbaghu al-wudu'i ala al-makarih wa kathratu al-khuta ila al-masajid wa intidharu as-salati ba'da as-salah, fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Mala yake cewa wa salatu bit ta'zim, har yanzu sallah tana bin ko ina sai ka ji ta fito. Haka nan yin sallah ta fuskar girmamawa, wa qira'atul qur'ani, da karatun alqur'ani, wal qur'anu wal qiran bain al Hajj wal umara, haka nan qirani tsakanin hajji da umara. Aikin hajji ya rabu gida uku ko akwai ifradi, akwai me, akwai qirani, akwai me, akwai tamattu'i. Shi qirani shine kai aikin hajji ka sadar da shi da Umar, kai umara a cikin kwanakin aikin hajji, a cikin ayyamul hajji kai umara, ba za ka warware harami ba har sai an kammala aikin hajji. Shi kuma tamattu'i ana samun me, ana samun alfasl, ana samun rabewa tsakanin hajji da umara ta fuskar warware ihrami. To dan haka yin wannan shi ma na daga cikin abin da yake tsawaita rayuwa. Ma da ce wa hifdhu sihhati wal umratu, na'am, wa hifdhu sihhati, haka nan kiyaye lafiya, mutum ya zama yana kiyaye lafiyarsa, kware wannan yana jawo tsayar rayuwa. Wala budda min an yata'allama shay'an min at-tibbi, ba makawa mutum ya zama ya nemi wani ɓangare na ilimin likitanci, alal aƙalla ka san wani nau'i na magunguna. Ya shine a can yake cewa al-ilmu ilmani, Ilmul fiqh lil adyani wa ilmu tibbi lil abdani wa yatabarraku bil athar al warida fi tibbi. Mutum ya dinga neman albarka da abubuwan da suka tabbata suka zo wanda suka shafi likitanci kai tsaye. Allati jama'aha ash-shaykh al-imam Abu al-Abbas al-Mustaghfiri, wanda wannan malamin shine Ja'far ibn Muhammad ya tattara fi kitabihi al-musamma bi tibbin nabawi, a cikin littafinsa wanda ya ambace shi da tibbin nabi. Afwan, akwai littafin Ibn al-Qayyim ko shi kuma tibbin nabawi, shi kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma da ya ce yajiduhu bai yatlubuhu, duk wanda yake neman sa zai same shi, dan haka a bincika kasuwa. Thumma kitab al-muta'allimi, tamma kitaba al-muta'allimi, na ba ka rubuta
آه.
Walhamdulillahi ala tamami fil badi wal khitami wad dawami. Walhamdulillahi ala tamami, godiya ta tabbata ga Allah a bisa cikawa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sai menene na wani ya
صلى الله على سيدنا محمد أفضل الرسل
sayyidina na da yake cewa tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta mafificin manzanni
وآله وصحبه
wa alihi da alayen gidansa na
وصحبه
a'immatul a'lam, jagororin masana
على ممر الدهور
a bisa shuɗewar zamuna
وتعاقب الأيام الآمين.
da kuma na bibiyar ranaku.
سيتي آمين.
Amin, wato ainihin Allah ya amsa. Wannan ismul fi'il ne, amin bi ma'ana istajib, istajib. So alhamdulillah tamma hadha alkitab bihamdillahi wa hikmatihi. Muna roƙon Allah abin da muka karanta na daidai Allah ya amfanar da mu shi kuma ya sami tarayya a cikin lada, wanda muka yi na kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Abin da zai biye baya shine littafin manzumatul ha'iyya fi aqidat ahli sunnati wal jama'a. An fahimta ko? Al-manzumatul ha'iyya insha Allah, wanda bai da ita sai ya sami
Manzuma ɗin je.
wanda insha Allah malam zai rera mana ita Sheikh.